Jam'iyyar ADC ta ƙasa ta tabbatar da wato naɗa Mustapha Inuwa jigo a jam'iyyar a jihar Katsina domin sasanta rigingimu da kuma rikicin cikin gida da ya taso na 'yan jam'iyyar. A yanzu haka dai jihar Katsina ana ci gaba da takun saƙa da kuma rigima irin ta cikin gida tun bayan da aka wato yi zaɓen consensus wanda ya tabbatar da Ahmad Babba Kaita a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC. Sai dai kuma wasu da dama daga cikin masu wato bin takarar ko kuma 'yan cikin jam'iyyar ta ADC ba su aminta da wancan tikiti na takarar gwamnan jihar Katsinan ba, wanda wasu ke kallon cewa rashin dacewa da kuma ganin ba a yi musu adalci ba a batun consensus ɗin da aka yi. Inda a ciki kuwa Mustapha Inuwan na ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙalubalanci yadda aka tsara wancan consensus. Zaɓen dai da akan yi shi a bisa al'ada jam'iyya ce ke da ikon zaɓar waɗanda ya kamata ta ba wa takarar gwamna ko kuma ɗan majalisa a kusan kowace jiha. A wannan shekarar tsarin na consensus dai ya bar baya da ƙura, inda ake ci gaba da ƙorafi da ma cece-kuce dangane da waɗanda aka zaɓa jihar Gombe, jihar Kaduna da kuma jihar Kano. Wurare da dama dai tsarin zaɓen na consensus dai ya bar baya da ƙura, inda ake ci gaba da cece-kuce da ganin gwamnati mai mulki ta yi gaban kanta. Ɓangaren jam'iyyar dai ta ADC na ƙasa sun zo sun turo wakilci, inda kuma suka shugabantar da wato Mustapha Inuwan a matsayin wanda zai jagoranci sulhunta 'yan jam'iyyar ta wato ADC a faɗin jihar Katsina. Har ma dai Mustapha Inuwan ya yi kira ga jam'iyyar ta ƙasa ne tun da farko cewa muddin ba a zo aka gyara wannan tsari ba, ba fa zai haifar da ɗa mai ido ba a tafiyar ta jam'iyyar ta ADC. Wannan dalilin ya sa dai jam'iyyar ta ADC ta ƙasa ta tura wakilcinta domin tattaunawa da Mustapha Inuwan da kuma naɗa shi a matsayin jagoran da zai jagoranci yadda za a tafiyar da batun sulhu tsakanin 'yan jam'iyyar. Jam'iyyar dai da take da ɗumbin mutane da dama a jihar ta Katsina da kuma suke ikirarin ficewa ko kuma wato barin jam'iyyar muddin ba a tabbatar da adalci ba. Mustapha Inuwan dai na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kira da kuma jan kunnen ita uwar jam'iyya ta ƙasa cewa fa akwai abubuwa da ya kamata a zo a duba game da consensus ɗin domin gudun wato cin zaɓe da APC za ta yi. Mustapha da ya tabbatar da cewa muddin ba fa a gyara ba, jam'iyyar APC na iya lashe zaɓen ta salin alin. Haka ma dai a ɓangarorin jam'iyyar NDC da kuma batu a ɓangaren wato zaɓar mataimakin shugaban ƙasa na ɓangaren jam'iyyar ADC, wato Atiku Abubakar da kuma wato a Rotimi Amaechi. Har yanzu dai ana ci gaba da wato zura ido a ga wanda jam'iyyar NDC ɗin za ta tabbatar a matsayin mataimakin shugaban ƙasa da zai kasance ɗan takara. Ko dai Hayatuddin ko kuma Rotimi Amaechi da ake kallon cewa za su rufa wa Atiku Abubakar baya domin tabbatar da takarar jam'iyyar a shekarar mai zuwa. Ɓangarori na ƙasa kuma na ci gaba da bayyana ra'ayoyi dangane da tsarin tsaro da kuma kiraye-kirayen da ake yi ma janar-janar na sojojin Najeriya da su gurfana gaban majalisa domin yi mata bayanin halin da ake ciki, inda majalisar ta sa aka kira irin su Nuhu Ribadu da kuma shugaban tsaro na ƙasa domin dai jin ba'asi kan inda aka kwana kan matsalolin tsaro da ke addabar Najeriya. Wasu ma dai daga yankunan kudancin Najeriya ana ci gaba da wato gabatar da zanga-zangar lumana domin adawa da yanayin tsarin mulkin da kuma yanayin yadda ake tafiyar da lamuran tsaron. In dai ba ku manta ba, an kwashe wasu ɗalibai a jihar Oyo, wanda hakan ya ƙara dugunzuma wato zukatan 'yan kudancin Najeriya, inda suke ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Waɗannan dai su ne kaɗan daga sharhin labaranmu na wannan safiya. Ku danna subscribe, ku yi liking, ku sharing, ku kuma ajiye comment, ku tafka muhawara kan labarai da rahotanni da kuma al'amuran siyasar mu a yau.